Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri. Kashi na 24. A cikin ƙanƙanin lokaci Buda ya aikata komi bisa taimakon da Lina ta bashi. Ya zauna cikin jama'a yana hirar da su cikin nuna kulawa, lamarin da ya sanya suka sake sakewa da shi. Fargabar da suke ciki ya fice a zukatansu. Barin ma da suka ga namun daji sun kewaye su, suna ta kai kawo tamkar masu kula da lafiyarsu, wanda ke nuni da abin cutarwa ba zai taɓa kusantar su ba. Ba jimawa Lina ta iso tare da ma, aikan jama'a suka rufe su suna ta murna tare da yi wa Lina kirari. Bayan komai ya lafa ne kowa ya natsu, sannan ta soma yi musu bayani kamar haka. Ya ku mutanen tsibiri, ku sani yanzu komi ya canja. Mai ba mu kariya shine yanzu makashinku, dan sarkinku. Dan sarkinku ya koma mai shan jinin mutane, wanda aka zai karar da ku ɗaya bayan ɗaya. Shine na bawa Buda umarni ya sako da ku domin killace ku ta yarda za ku iya ganin sa, amma shi ba zai iya ba, domin idan kuna saman tsibiri ko na ɓoye ku zai gan ku ne, saboda ya gama mamaye komi da ke sama. Sannan ‘yar uwata Lima in ta farka za ta kula da ku, saboda ita ma ta canja daga azzaluma zuwa mai tausayi. Idan kuma ba ku aminta da ita ba, sai ku sanar min na sauya muku da wanda kuka bashi gaskiya. Mun gode gimbiyar mu, amma ba mu san Lima, a bar mu da sabon waziri, sabon waziri Buda. Suka ambata a tare tamkar wanda suka shirya ma faɗar. Yana da aiki a gabansa, ku dai canja da wani cikin ku domin na samu kammala aikina kafin abin ya iso, dan ina jin takun suna kusanto mu. To ga tsohon waziri, suka sake ambata. To shikenan, kowa ya shige nan. Ta nuna masu wani kogon dutse da sai lokacin suka san da samuwar shi a ƙasan tsibirin. Bayan kowa ya shige ne ta isa gaban Buda ta ɗauke hasken ta koma gaban tsohon waziri za ta manna masa abin da ta cire daga goshin Buda ɗin. Ya shammace ta ya soka mata wuƙa, ya same ta a gefen ciki. Ta ƙwalla ƙara, ya sake ɗaga wuƙar zai kuma soka mata. Buda ya janye ta gefe da sauri ya fuskance shi yana cewa, kai butulu ne, ta yaya mai son ceton ranka kake neman ganin bayanta? I, ba zan taɓa bawa jinin mai tsibiri amana ba, don haka sai na kashe ta na mulka kowa har da uban nata. Yana rufe baki hasken mashi ya fito daga tafin hannun Lina, ya fille masa wuya ya zube matacce. Ta kalli Buda ta ce, ka kula da su, zan tafi ajiye ma, zan dawo gare ku. Nasara ta ku ce, amma ka sani abun ya gano maɓarar ku sakamakon wannan tangarɗa da tsohon waziri ya ba mu. Gimbiya, zan iya wannan aikin? Ba zan iya wannan aikin ba. Za ka iya Buda, ka tuna sunar ka jarumi. Ba dan na ji rauni ba, da na tsaya, amma dole ne in tafi na yi jinya saboda wukar a tsafe take, shi ya sanya ta kama ni. Gashi Lima ta farka ban yi aiki a kanta ba. Burinta ta yi ido huɗu da kai, sannan ni. Buda, ka yi duk mai yiwuwa ka kare jama'ata da kanka, kada ka bari ka mutu a hannun Lima. Haka makirci shine zai baka kariya daga hukubar Abba. Ka tuno kalaman mahaifinta sai ka yi amfani da su wurin yaƙarsa. Gimbiya Lina, ta yaya kin san samun lafiyar Lima barazana ne gare mu, amma kika jajirce sai da ta dawo rayuwa? Gashi mu ne na farko abin farautarta. Nuni ta masa da yatsa kan ma wacce ke ta kuka, ta ce farin cikinta ya danne nawa. Yanzu ta ji labarin farkawar ‘yarta, na fita daga zarginta. A'a ‘yata Lina, idan ta nice a maida Lima rayuwar da ta tashi. Aikin gama ya gama ma, ‘yarki dai ta tashi. Tana ambatar haka suka ɓace ita da ma wacce ke ta rera kukan nadama. Bude ya hanzarin shigewa kogon yana jinjina lamarin. Gidan sadauki Lina ta sauka lokacin ma ta samu barci bisa amfani da alƙalaman sihiri da Lina ta yi ta saka ta barcin. Amma keken gadonsa ta shimfiɗe ta, ta fito falo ta cire kayan jikinta, ta koma daga ita sai siririn fan don kobra ta cillar da ita gefe ma. Ta shafi raunin tana mai jin azabar zafi. Shin waye ya bashi tsafin da ya iya huda min fata? Ta furta a raunane, idanunta na cikowa da ruwa. Waziri ya shiga ɗakin sirrin Abban, tabbas a can ya mallaki wuƙar, wanda ya so kashe Abban da ita ne sai ya maida kaina. Jinjina kai ta yi cikin aminta da lamarin, sannan ta ciro wani farin abu kamar ƙanƙara. Ta tura a ramin ciwon tana rintse ido. Bayan wucewar minti ɗaya ta zube a kan gwiwarta ta soma kwarara amai baƙiƙƙirin, sai da ta yi tamkar za ta amayo da kayan cikinta, kana ta tsagaita, inda kalar aman ya koma kore. Ta jingina da kujera tana mai da numfashi, duk ta haɗa zufa, haka jikinta ya saki. Haƙiƙa da ban kashe shi ba, ni ce zan mutu, kuma abin ya san da faruwar wannan lamarin. Shin me ya kamata in yi akan mahaifina? Ta ambata cikin dafe cikinta tana hasko matsalar da raunin zai iya haifar mata akan samun cikar burinta. Sai ga hawaye na bin fuskarta, a ƙarshe ta kife fuskarta a saman kujera ta fashe da kuka mai fita cikin ƙaramin sauti. Abban hatsabibi ne, burinsa na mutu, burina bai cika ba. Ta furta sautin kukanta na bayyana inda ya cika gidan.
Saukar iska ta ji a gefenta, sai ta ɗauke kukan Gimbiya Juhfa ce fuska a haɗe ta nuna ta da yatsa. Farin haske ya fito zai shige mata ido, ta kauce tana cewa, "Kada ki yi min haka Juhfa, ki natsu in yi miki bayani. Kada ki nemi ɗaukar mataki a inda ba za ki nasara ba, sai tarin nadama da zai rufe ki. To bari in makantar da ke sai mu ga mai nasarar, tunda dama ku bil adam ba kwa da amana. A sanadin ki masoyina ya yi min nisa, da haka sai na kashe ki tunda baki tare da kayan da suke baki kariya. Yanzu ƙarfin tsafin da kika gada ne kawai tare da ke. Ai na gode wa wannan waziri da ya sanadin raba ki da makaman ƙare dangi da jarumi Gaudu ya mallaka maki. Ni kuma in bi damar na halaka ki tare da mahaifiyarki, sannan na tafi na taimaki ‘yar uwarki da mahaifinki su samu cikar burinsu. Na rantse idan ina raye ba ki ba samun cikar burinki, tunda ni ma kika yi sanadin rasa nawa cikar burin. Juhfa, kada ki ci amanar Tsidau, ki saurare ni. Na tabbata za ki yada makamanki saboda ban taɓa cuta ba sai kare kaina tare da jama'a ga azzalumai. A fagen ɗaukar fansa ba a sauraron komi Lina. Kin ɓata min, dole na kau da ke daga shakar iskar duniya ko na samu sanyin zuciyata. Shikenan, ga ni ki kashe ni Gimbiya Juhfa, amma kada ki taɓa min ma don ita ce rayuwata." Ta furta hakan tare da rungume hannayenta a ƙirjinta, ta kare su ganin kallon da Juhfa ke yi masu kamar tsohuwar mayya. Ta sake motsa kai alamun sadaukarwa. Juhfa ta marmasa cike da mugunta. Selina ta mai da idanunta kan ƙofar ɗakin da ma ke kwance, alamun rauni ya bayyana gare ta. Kada ki bari raunin jikinki ya mai da ke mara amfani ga rayuwar Lina. Maza ki yi abin da ya kamata don samun damar ganin cikar burinki. Juhfa ba kowa bace face ɗaya daga cikin hadimanki. Kina da damar hukunta ta domin nuna mata kuranta. Kada ki hasko matsayin Tsidau a gare ta, kawai ki ɗauki matakin da ya dace da ita. Zuciyarta ta tunasar da ita abin da ya kamata ta yi. Sai ta sake tsirawa ƙofar ɗakin ido tana jiyo ƙarar isowar sarƙar da Juhfa ke son yin amfani da shi. Sai ta gano ba kashe ta take da muradi ba. Akwai wanda ya saka ta kama ta, shine ta fito mata ta wannan sigar na fushi da tafiyar Tsidau. Lamarin da take da damar cin masu su yi rayuwar da take so su yi, sai dai ba za su sake haɗuwa da bil'adama ba. Murmushi ta yi hango wani hadimi cikin aljanun da ke gadin ma yana shirin matse wuyar Juhfa. "Kada ka taɓa ta yanzu, ba ni sutura dai." Ta ambata a hankali, ai kam kamar ƙiftawar ido sai ga kaya sun bayyana jikinta cikin shigar riga da wando masu kauri. Ta kalli Juhfa sai ta ga ta juya baya tamkar mai amsar saƙo. "Ai sai ki da wata iskancin, amma ban da Lina, kuma zan waiwayi wanda ya ɓoye a inuwarki." Ta furta haka a ranta tare da ɓacewa ganin Juhfa ta riƙe sarƙar da ke shawagi na jiran umarnin wanda zai naɗe. Ta jefa wa Juhfa wanda jin sarƙa a jikinta ta gane kuskuren da ta yi na juya baya. Kada ki juya mata baya, domin yin hakan samuwar nasara ce gare ta. In har kika yi kurin juya fuskar ta baya, za ki kasance cikin komarta, saboda nasarar mu na ga kallon fuskar ta da surar jikinta ne. Yayin da za ki ga ta kau da fuska, sai ki ƙaddamar da manufarki, ki kawo ta gare ni. Ya zamo na same ta a matsayin mata, ke kuma kin samu garin ƙwara-ƙwara sai yadda kika yi da jama'ar cikinta. A razana ta kalli sarƙar jikinta, tuno kalaman Layub da ya zama abokin takaddamarta na garin ƙwara-ƙwara wanda yanzu suka ɗinke da juna. "Lina, kin gama da ni," ta furta tana jijjiga don son kubcewa. "Ban gama da ke ba sai na kai ki gaban mahaifinki ya ɗaure ki a ƙasan teku. Mutane su huta da masifar ki. Kada ki yi min haka Gimbiya Lina. Ki sake ni, ni kuma zan yi nesa da rayuwarki da duk wanda kike tare da su. Me ya makomar maganar ki akan iyalin Yarima Ali? Ba zan janye ba sai na ɗauki fansa akan abin da suka fi so kamar yadda na ambata. Kina son na tura ki ga mahaifinki kenan? In dai sai na janye akan ƙudurina ne, to ki aikata komi gare ni, domin hakan zai nuna cin amanar da zaka yi wa amintaccen hadiminki masoyi na Tsidau." Rintse ido Lina tai tana jin ciwon tana zafi, don har cikin kanta take jin zoginsa, amma sai ta jefo wa Juhfa tambayar take muradin ji daga bakinta. "Waye ko ki ɗauke ni da kuma abin da ke nema gare ni? Idan na amsa miki shine fansar kaina daga hannunki, shin kin amince?" "I, amma bisa sharaɗin kika sake yi min barazana, zan hukunta ki irin wanda ba zai yi miki daɗi ba. Da fatan kin tuna matsayina a wurin manyan sarakunan tekun Kabobo wanda yake mahallin iyayensu." Shiru Juhfa ta yi domin burinta ta sake ta ne ta koma ta yi sabon shiri a kanta yadda za ta addabi rayuwarta ta kowane fuska. "Kina ɓata min lokaci Juhfa. Kin ɗaure ni da jijiyoyin jikina Gimbiya. Ki sassauta min na ci gaba da zama tare da ke don cike miki gurbin masoyi na Tsidau. Ba na son ki da zama tare da ni ko Tsidau. Da ya ji shawara ta da bai soma soyayya da ke ba, duk da tun kafin a haife ni kuke tare. Amma tarayyar ku babu amfani tun da gaskiya da ƙarya bai taɓa zama inuwa ɗaya. Zan gyara, amma sai na gama ƙararwa.
Ƙararwa da mazajen duniya ruwan jikinsu. Shikenan, mu tafi bakin tekun. Ta ambata tare da cilla sarƙar waje tare da rufa musu baya. Tsaya Gimbiya, kada ki tozarta ni a gaban ahalina. Yanzu sauke ni ƙasa, na amsa maki tambayoyinki. Ba musu Linda ta sauke ta yayin da ita kuma take zaune saman kujera a cikin iska. Daurewa kawai take yi, amma tana jiyo ciwon na sake shiga jikinta, kuma illa yake ci gaba da yi mata a cikin kuzarinta, gami da lalata mata wasu alƙaluman tsafinta. Burinta su gama da Juhfa ta je ta kwanta ta huta. Gimbiya Lina, Hatsabibi Layib ne ke son mallakar ki a matsayin mata domin amfana da sirrikan tsafinki, ya zamo malamin da babu irinsa a yankin su. Na amince zan ɗauko masa ke ne bisa sharaɗin zai yarje min na yi ta moran ni'imarsa har ƙarshen rayuwarsa. Tare da bani dama na yi yadda na so da birnin su, inda zan mai da jama'ar garin rabin su masu bautar gaskiya, rabi kuwa masu bauta min. Domin garin zai zamo bisa ikon aljanu ta yadda komi sai da sani na za a aiwatar, domin burina na kafa daula mai zaman kanta a garin. Wani gari ne wannan? Garin Kwara-kwara wanda ke nesa da ƙasaitacciyar masarautar nan ta Mangaye, birnin su Yarima a. Na ji na kuma gane, amma ina son aiken ki gare sa, ki sanar masa Lina ta wuce da saninsa, kuma ya taka a sannu, kada ya bari in shigo birnin domin zan wulaƙanta shi a gaban jama'a da kawo ƙarshen hatsabibancinsa. Kenan za ki sake ni domin zuwa na sanar masa da saƙon? A'a, za ki je masa a barci ne ki bashi labarin kamar yadda kika riƙa zuwa ma Yarima Ali. Kika birkita masa tunani tare da jefa shi cikin ƙazanta. To shi ma Layib haka zai kasance tsakaninku kamar yadda kuka yi yarjejeniya. Zai ƙona ni Gimbiya, saboda yana da abin bauta wanda yasa bana iya tunkararsa har sai in yana cikin maye ko ƙazanta, domin yana da hali irin nawa, sai dai abin mamaki yana samun kariya daga abin bautarsa wanda yake irin na Yarima Ali ne da mahaifiyata. Sai dai duk da ƙazantar Layib ya fi Yarima Ali neman taimakon abin bauta daga mugayen halittu irin mu. Shi yasa nake shakkar zuwa gare sa, nake kuma tsoron hukuncinsa na rashin cika masa alƙawarin kawo masa ke har inda yake zaune. Yarima Ali ya fi sa riƙo da abin bauta, don haka ya fi sa samun kariya don yana tare da maƙiya wanda Layib bai tare da su. Rayuwarsa da kike gani kin yi nasarar wasa da hankalinsa, ki ɗauka haka ƙaddararsa ya zo. Sannan in kina musu yanzu ki kwatanta zuwa gare sa, ki ga abin mamaki, domin na rantse sai kin rasa wani sashi na jikinki. Na san da haka shi yasa na bar shi, domin shegiyar matar da zai aura ta wuce da saninsa. Gashi mahaifansa sun dage da faɗawa abin bautarsu da ya shiga tsakaninsa da ni da dukkan abin cutarwa. Da kyau, sun burge ni. Har da matar nasa ma ta burge ki? Shiru Lina ta tana jin zafi a ƙirjinta, amma ɗan cilla tunanin Juhfa wani wuri sai ta amsa da i, dan ta fi kowa burge ni. Ƙaunar da take nuna masa abin alfahari ne, sannan idan da zan samu dama na shiga masarautar zan taimake ta ta mallaki mijinta ita ɗaya. Ƙarya kike yi Lina. Mai dani mara tunani kike sanyi, amma a yanzu baki da abin ƙi irin Dr. Nira, kamar yadda ita ma ba ta da maƙiya irin ki. Ni kuma? I ke fa, saboda baƙin cikin kin riga ta sanin sirrin masoyinta ya hana ma zuciyarta sukuni. Burinta ta ganki ta hukunta ki. Dariya ta kubce wa Lina ta soma yi mai sauti. Ta samu mintoci 3 tana yi kafin ta tsagaita ta dubi Juhfa. Ta ce aikin wahala bai ishe ta ba kam. Ni ma haka na ambata sai da na ji karatun ruhinta a kanki. Matar Yarima Alho. Ta sake ambata tana mamakin irin wabtarta. Gimbiya Lina, in sanar da ki wani abu? Ina jin ki. Ƙaddarar ki wata rana za ta kai ki birnin Mangaye har ki yi rayuwa da jama'ar masarautar. Wataƙila ma ke ce matar Yarima Ali ta biyu. Shi yasa matarsa take jin kishin ki matuƙar kishi. Limshe idanunta Lina ta yi, tana tuno kalaman jarumi Gauɗo a ranar da zai mutu ya barta da gwagwarmayar duniya. Ƙaddarar ki zai kai ki rayuwa a wata birni a gidan sarauta. Kina mai aminci da addinin su, sai dai lokacin zai zo kina cikin kewar rashin makusantarki. Ma'ana zai iya kasancewa ke kaɗai kika rage a zuri'arki. Toshe kunnuwarta ta yi tuno kalaman tare da furta ina tare da maɗita ko da zan rasa kowa banda ita. Dariya Juhfa ta ƙyalƙyale da shi kana ta ce ma ta kusan zama gawa. Lima ce za ta kashe ta bisa zargin ta fi ƙaunarki. Ita kuma mahaifinki ya shanye jininta yayin da ke kuma za ki fusata ki yi masa yadda kika yi wa Ifritu Baushe, inda za ki saka zoben sihirinki daga nan kin zamo ke kaɗai, ba uwa babu uba ba ‘yar uwa bare dangi. A fusace ta watsa wa Juhfa haske a fuska, ta ƙwalla ihu tare da soma mulmula mulmula har ta isa gabar teku, tekun Kaboba. Sannan ta tsaya tana ci gaba da murza idanu cikin neman tuba ga Lina. Ban so taɓa lafiyar ki ba Juhfa, amma sai da kika janyo na aikata miki. To maza wurin mahaifinki ya warkar da ke, dan kalar tsafinsa na zuba miki a ido, amma ki sani kin fita rayuwata kenan da na Yarima Ali, amma ban ce na raba ki da ɗan uwanki shi ɗanin ba, wato Layib. Ke da shi a haka za ku ƙare ba madogara, kuma ke da Tsidau sai idan ke ma bangon duniyar za ki koma da rayuwa.
Wawiya mara amana kawai. Bata bata damar sake magana ba, ta jefa ta cikin ruwan randa. Wanda faruwar hakan da ke da wuya, mahaifin Juhfa ya bayyana gare ta, ya rusuna cikin jinjina gare ta, jikinsa na rawa alamun tsufa. Har ya juya ta dakatar da shi tana cewa, ya kai mai teku, me yasa kake fitowa a matsayin tsoho tukub haka? Muryarsa na rawa irin na tsufa, ya amsa, saboda na yi tsufa na gaskiya ma, amma na kusa kaiwa shekarun da zan iya dawowa dattijo mai ƙarfi. Yadda Juhfa ba za ta iya guje ma hukunci na ba. Hakan ya kamata saboda ta fiye zalunci. Ni ta gado, saboda zamanina na yi cuta iya cuta, sai yanzu nake son ‘'ya'ya kada su yi halina. Sai gashi na samu ‘ya mace wacce take mafi soyuwa a gare ni, domin yadda nake son uwarta to haka nake son ta, kuma uwarta na damuwa da rashin ta kusa da ita, sannan tana son ta yi bauta irin nata na kaɗaita Allah shi ɗaya ba tare da yi masa kishiya ba. Mai teku, waye Allah? Domin ina jin masu bauta a babban birni mai kyau da tsari suna yawan ambaton sunar tare da maimaitawa cike da shauƙi, har yanzu suna burge ni ma. Sai dai bana iya tsayawa a wurin sai zafi ya dame ni. Na wuce zuwa ɗayan ginin da suke tiƙar rawa da waƙa mai daɗi, sai na biye masu mu yi ta nishaɗi. Allah shine abin bauta mai cikakken iko, masanin sirrin ɓoye da fili, mai iko akan kowa da komai. Bai haifa ba kuma ba a haife sa ba, haka ba wanda ya yi kama da shi. Turƙa shi, lalle shi ɗin mai girman matsayi ne da ya zarce na kowa. Ta masu.